Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 355. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko shine wato yunkurin Isra'ila na samar da wata ƙungiya ta 'yan tawaye a Gaza wanda ake ta magana a kai domin ba wa Hamas cikas ko ƙoƙarin ganin sun kawo bayan Hamas, wanda wannan batu ne da aka tattauna a kai. A yau za mu tattauna a kan batun cewa Isra'ila tana neman ta ƙara daɓawa kanta wuƙa game da ɗaukar nauyin wannan ƙungiya ko ba ta makamai ko ba ta tallafi na soji domin ba wa Hamas tangarɗa. Irin kuskuren da ta yi a 1978 bayan ƙirƙirar Hamas har zuwa 1990 da abin da ya biyo baya, inda Isra'ila ɗin ta yi kuskure ta sake ɗan zaki ya girma, ma'ana ta ƙyale Hamas ta bunƙasa domin ta ba wa Yasir Arafat da sauran PMPLO matsala. Sai gashi Hamas ɗin reshe ya juye da mujiya, ta zamewa Isra'ila mafi girman matsala a Gaza. To fa haka ne yake so ya faru, wato tarihi yana neman maimaita kansa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine wato saƙon dakarun Yaman, inda wato Amir Yahya Sari'a, Brigadier General Amir Yahya Sari'a, kakaki na dakarun Yaman, ya fito ya shelanta kai har-hare akan filayen jiragen Isra'ila tare da gargaɗar kamfanoni na jiragen sama da su kiyayi shiga waɗannan yankuna na Isra'ila, domin kuwa Husi sun ƙaƙuba musu takunkumi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da mu tattauna a kai a taƙaice a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Yana daga cikin rahotanni da suka ɗauki hankali kuma ake ta cece kuce a kai, wasu na suka musamman ƙasashen musulmi da ma wasu daga cikin ƙasashen turawa cewa Isra'ila ta marawa wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin tawaye waɗanda Isra'ila da kanta daga baya ta ikirari da abin da ake faɗi na cewa tana ba su makamai, su ne ƙungiyar wato menene ma Popular Forces wacce wato Yasir Abu Shabab yake jagoranta. An zargi cewa Isra'ila tana ba su makamai, tana ba su kuɗaɗe da nufin su zama kishiya na ƙungiyar Hamas domin su haddasa musu rikici. Waɗannan zarge-zarge da aka yi, ana sa ran Isra'ila za ta fito ta musanta ko ta ƙaryata. Sai ga shi Netanyahu ya fito ya shelanta cewa wannan abu da aka faɗa ake zargin Isra'ila da shi suna maraba da shi haka ne, hakan kuma zai taimaka musu wajen wato kuɓutar da rayukan sojojinsu daga hare-haren Hamas. Wannan ya tabbatar da cewa Isra'ila ta yi ikirari da wato mara wannan ƙungiya ta tawaye baya wacce aka ce an kirkire ta domin ba Hamas tangarɗa. Sannan kuma waɗannan zarge-zarge da ake ta yi tun gabanin ma Netanyahu ya magana, Hamas sun tabbatar da hakan cewa Isra'ila ce ta ɗauki nauyin su bayan da suka fara kama wasu daga cikin jami'an su suna saɗaɗuwa cikin su domin haddasa wato fitina. Yasir Abu Shabab fitinanne ne da ya shahara sosai wajen abubuwa kamar da rahotanni suka nuna. Akwai zarge-zarge a kansa cewa yana ma sarrafa miyagun ƙwayoyi, haka zalika an zarge shi da satar kayan agaji yana fitar da su yana siyarwa. Duk waɗannan zarge-zarge ne. Haka zalika an zarge yana da alaƙa mai ƙarfi da ISIS domin ba su mafaka a Gaza da sauran abubuwa waɗanda aka zarge shi da su. Wasu ma na cewa na ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan ƙungiyar ta ISIS. Amma dai Isra'ila ta fake zuwa ga amfani da shi bayan da wato yaƙi ya tsananta a Gaza, wanda hakan ke fassara gajiyawar Isra'ila da sojojinta wajen cimma Hamas, da haka sai sun yi amfani da sojojin haya. Manazarta da dama na ganin Isra'ila tana so ta tafka kuskuren da ta yi tun 1978 ko 1900 da ɗoriya a 1980s da Isra'ila ɗin da bayan an ƙirƙiri Hamas. Isra'ila kamar yadda mahukuntanta suka faɗa suna sane da Hamas sanda ta fara tasowa, za su iya daƙile ta su danne Hamas ɗin, to amma kuma suna so su ba PLO jam'iyyar su Yasir Arafat wato matsala, suna so su ba su matsala su kayar da tasirin su a da tasirin gwagwarmayar su na kwatar 'yancin Falasɗinawa. Sai suka ƙyale Hamas, ba su fito sun ce suna da alaka da Hamas ɗin ko su suka kage ta ba. Akasin abin da wasu zarge-zarge suke yawo cewa Isra'ila ita ce ta kirkiri Hamas da farko don Hamas ɗin ta zama matsala ga Amma akasin haka sai Hamas ɗin ta zame musu mafi wato ƙarfin ƙungiya da take adawa da su, take ƙwatar 'yancin Falasɗinawa, asali ma ta juye take yin yaƙi irin wanda ya dace da manufofin addinin Musulunci. To duka waɗannan zarge-zarge da ake, Isra'ila duk da ta musanta hakan, kuma manazarta da dama da masana suna ganin alakanta samar da Hamas da Isra'ila kuskure ne, kasance waɗanda suka samar da Hamas wasu su jigajigai ne na makiyan Isra'ila ɗin, su Ahmad Yasin wanda da yaran da ɗalibansa wanda su Ismail Haniya lokacin suna matasa, duk suna cikin waɗanda suka tsaya domin kafuwar ita wannan tafiya. To da haka ƙungiya ce da aka samar wacce ta fara ayyuka na taimako ga Falasɗinawa gabanin ma dai ta ɗauki makamai tare da kutsa cikin wasu batutuwa na siyasa har ta kai ga ta ɗauki makamai. Sai dai Isra'ila da kanta mahukuntanta sun yi ikirari da yadda Isra'ila ta sawa Hamas ido har ta kai matakin da ta kai, har ma ta ƙyale wasu ayyuka da Hamas ɗin take yi suka gawurta domin wato ko bawa Yasser Arafat a matsala. Kamar da wani daga cikin tsofaffin sojoji na Isra'ila mai suna Abner Cohen, jami'in soja ne na Isra'ila da ya gabata, yake cewa muna sana muka kawar da kai daga Hamas muka bari ta girma domin rage tasirin Yasser Arafat da PLO. Wannan shine abin da ya faɗa. Haka zalika a shekara ta 2009 jaridar Haaretz ta Isra'ila ta ruwaito rahoto kamar haka: Isra'ila ta yarda ta kawar da kai daga Hamas, ta ƙyale ta gawurta domin rarraba kan Falasɗinawa da wato ta yadda za a samar da ƙungiyar wato da take kishiyantar PLO, wato ita ce Hamas. Duka wannan yana nuna muku cewa a baya Isra'ila ta taɓa taka rawar gani wajen gawurtar Hamas a baya, sawa'un ta hanyar ƙyale ta ne ba tare da ta bibiyi Hamas ta ce za ta yaƙe su ba, ta sa musu ido, irin abin da Amurka take yi da sanda wata ƙungiya ta fito tana so ta yi amfani da ita wajen cimma manufofinta, sai ta ƙyale sai ta gawurta. Misali, in muka duba abin da yake faruwa a Najeriya, yan fashin daji da suka taso ba su gagar ƙasashen Turai su murƙushe su ba. Yan BH da suka taso ba su gagare su a ba su gawurta za a iya cewa sun gagari ƙasashen Turai su murƙushe su ba, amma ana zargin sa musu ido suka yi domin su amfani da su su cimma manufofinsu na siyasa, tatse tattalin arzikin ƙasashen Afirka, haddasa fitintunin yaƙe-yaƙe da sunan addini domin rage kaifin tasirin addinin Musulunci. Wannan duka a cikin fashin baki game da abin da suka shafi rikicin juyin mulkin Nijar mun ambaci abubuwa, mun kama kuma ganin masana da daban-daban game da wannan ra'ayin, tare da jawabai waɗanda za ka iya kiransu da suna tonan silili ga ƙasashen Turai game da ƙungiyoyin ta'addanci da manufofin samar da su a yammacin Afirka. To ana ganin wannan salon Isra'ila ta yi amfani da shi, tana kallon Hamas ta ƙyale, a zaton ta Hamas za ta zama matsala ga PLO ne kadai, ba za ta zama matsala a gare ta ba. Tana iya ganin ma za ta yi amfani da kuɗaɗe wajen siyan Hamas ɗin domin yaƙar su don kassara ƙudurin Falasɗina da ƙwatar 'yanci. Sai ga Hamas ta zama ita ce mafi tsaftar ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin Falasɗinawa, mafi wato ƙarfi da kishin Falasɗina, waɗanda ma suka tsaya suke gina abinsu akan jigo na kitabu wa sunna, suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen rushe wato manufofin Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, waɗanda su ne jigon matsalar Isra'ila a yanzu. To irin wannan abu da ya faru a baya shine kuskuren da ake gani Isra'ila tana shirin yi na marawa wannan ƙungiya ta Popular Forces baya, wato Alquwatu Sha'biyya, waɗanda ake ganin su ma suna iya zamewa Isra'ila matsala a nan gaba, ko da kuwa Isra'ilan ta kashe kuɗaɗe domin kafuwar su. To halin da ake cikin sun fara zamewa Hamas barazana, domin Hamas da kansu sun yi ikirari da fara kama wasunsu a cikin suna ƙoƙarin ba su matsala tare da yunƙurin kai musu hare-hare. Duk da waɗannan maganganu da ake ɓangaren su 'yan waɗannan ƙungiya ta siyasar Abu Shabab sun fito suna musanta alaƙa su da Isra'ila, su dai kawai a cewa suna so Hamas ta ajiye hukunci ne daga Gaza. Shin idan ta ajiye su za a bawa, za su amince da hukuncin da ba nasu ba? Ina nufin inda da gaske suke, matuƙar da gaske suke yi, to fa ba za su yi kira da, ko da sun kira da Hamas su ajiye, to su za su karɓa. Idan sun karɓa, duniya za ta amince da su a matsayin jagoran Gaza? In dai ba amince da Hamas ba, ba za a amince da su ba. In suna zaton cewa su kawar da Hamas ko su ba Hamas matsala, su haɗa kai da Isra'ila su kawar da su don su kafu, wanda zai sa ƙyale su, sun yi kuskure. Ko suna tunanin abin da aka wa wato Bashar Assad ta hanyar amfani da Tahriru Sham, za a iya amfani da waɗannan a kifar da a ga bayan Hamas, su kuma su kasance 'yan siyasar wato Filistinu.
Wannan abu ne mai kamar wahala. Abu mafi kusa, in har an yaudara tunanin su, za a yi amfani da su ne. Inda za a yi nasarar ganin bayan Hamas, to su ma ƙarshe za a kawar da su. To da wannan ne ake ganin ba za su amince su yi wa Isra'ila aiki 100% ba. Ko da an fara tafiyar, to ƙarshe za su zama wa Isra'ila matsala ne, domin sun san sakamakon su ba zai taɓa zama mai kyau ba a wajen su. Ƙarshe daga an ci moriyar ganga za a yada kwauranta. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, tun daga za ku gani da munafikan Larabawa suke taka rawar gani wajen siyar da jiranen Falastina ta hanyar siyasantar da lamarin Gaza. Larabawan ƙarya da aka ambata baya, waɗanda wato Hamas suka yi magana kan su, waɗanda suka ce sun kai wa hari, galibin su sojojin Isra'ila ne suke shigar Larabawa, yayin da ake zargin wasu cikin Larabawa suna haɗewa da su suna masa aiki don su samu kuɗi. Ba mamaki waɗannan mabiya wannan ƙungiya ta Popular Forces suna daga cikin irin waɗancan Larabawa, wallahu ta'ala a'lam. Wannan yana buƙatar ƙara bincike akan wannan batu. Wannan yana nuna muku kuma ma dai bayan abin da muka ambata, irin hatsarin da wato Laraba suke a ciki matuƙar ba su samu haɗin kai a tsakaninsu ba tun farkon wato fara mamayar Isra'ila zuwa yau. Raba kansu shine mataki mafi girma da Isra'ila da Amurka suke amfani da shi domin ci gaba da mamaye su. Kenan abin da Annabi ya tabbatar ya faɗa mana shine ba za su taɓa gala ba sai sun haɗa kansu. Matuƙar kansu yana rabe-rabe, to za a yi ta yi musu mamaya, za a yi ta musu abubuwa kamar da Qur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da hakan akan ƙasashen musulmai, cewa hakan za ta kasance a ƙarshen zamani. Allah Ubangiji ya kuɓutar da al'ummar musulmai daga kaskanci da wulakanci. Kai tsaye ba ta ɓata lokaci ba, bar mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine harin da dakarun Yaman suka akan filin jirgin Isra'ila, wato filin Lud, wanda filin jirgin Lud da ke wato airport na wato Tel Aviv, wanda ya bayi ga guduwar miliyoyin mutane kamar da Amir Hassan ya faɗa, suka gudu tare da jaddada ci gaba da ba da kariyar su ga Falasɗinawa da nasarar da harin su yayi, wanda hakan ya kunyata kuma tsaron Isra'ila. Na'uranta sun gajiya wajen tare ɗaya daga cikin rokokin da suka harba kenan. Ɗayar watakila sun ci nasarar bata ta, kamar yadda Isra'ila din ta sanar cewa sun ci nasarar tare wata roka da aka harbo daga Yaman. Bari mu ji tarjamar maganar Amidi Haya Sari'a.
استهدفت مطار اللد في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخين باليستيين أحدهم.
A taƙaice, Brigadier Janar Amidi Haya Sari'a ya ambaci cewa dakarunsu na wato waɗanda suke sarrafa jirage marasa matuƙa da sojojin ruwansu sun yi haɗin gwiwa wajen kai hari akan wato ta hanyar amfani da ballistic missiles, waɗanda ɗaya daga cikin waɗannan makamai na ballistic, ɗaya daga ciki supersonic ne wanda yake samfurin Palestine 2, ɗayan kuma nau'in Zulfiqar ne, waɗanda suka ce ɗayansu ya faɗa kan wato filin jirgin sama na Lod kai tsaye, a Iron Dome ɗin Isra'ila ya kasa tare shi. Ba shakka wannan abu ne da ya kamata ya kyautu, zai yiwu a ce su Husi ɗin sun yi alfahari, sun yi takama da shi, saboda tazarar da ke tsakani ta wato manya-manyan kilomitoci tsakanin Yaman da Isra'ila, wanda Isra'ila ɗin takan gaza kaiwa Yaman hari galibi, takan gaza kaiwa Yaman ɗin hari galibi saboda nisan tazara da kuma ganuwar duwatsu da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin Yaman ɗin. Amma su Yaman ɗin suna iya kai hari a nisan kilomitoci su kuma tinkari tsaron Isra'ila. Iron Dome ɗin Isra'ila ya gaza tare irin waɗannan rokoki, wanda aka ke nuna wuce sanin Isra'ila ta wannan fuska. Da haka suna alfahari da wannan wato Iron Dome ɗin su ya gajiya wajen iya tare irin waɗannan wato supersonic missiles nasu da suke harba. Ina nufin supersonic su ne waɗanda suke cewa farto sauti, wanda yake gudun sauti ko wanda ya wuce gudun wato sauti. Mun riga mun yi bayani akan supersonic, subsonic, hypersonic. Hypersonic shine wanda ya wuce gudun sauti, supersonic wanda yake daidai da gudun sauti, subsonic wanda bai kai gudun sauti ba. Mun riga mun yi bayani akan su tun a baya a cikin wasu daga cikin shirye-shiryenmu. Da aka ce ɗayansu ya faɗa kan filin jirgin saman iya a Lod kai tsaye, a Iron Dome ya kasa tare shi. Haka zalika harin ya yi nasarar tarsasawa Yahudawa guduwa wajen fakewa. Haka zalika harin ya dakatar da hawa da saukar jirage a filin jirgin. A cewar sa, dakarun Yaman suna ƙara jaddada cewa takunkumin da suka ƙaƙaba a filin jirgin saman da aka ambata zai ci gaba da gudana, kuma suna ƙara gargaɗi ga sauran kamfanonin jiragen sama cewa ya kamata su dakatar da tafiye-tafiyensu zuwa wannan filin jirgi a wanda aka ambata.
A cewarsa kuma, domin martani kan harin Hudaida wanda wato Isra'ila ta kai, dakar Yaman suna gargaɗi ga dukkan kamfanonin jiragen sama kan ci gaba da hulɗa da tashar jiragen ruwa ta birnin Haifa na Isra'ila, wanda yanzu haka yana ƙarƙashin shirinmu na kai masa hari, a cewarsa. Haka zalika ya ambaci cewa kuma maƙiyanmu 'yan ta'adda su sani cewa, ma'ana yana nufin Isra'ila, yana amfani da yaren da ake gaya musu su ma suke mai su martani da shi. Yace kuma maƙiyanmu 'yan ta'adda su sani cewa Yaman masu yarda da Allah, masu dogaro da shi, masu kafewa ne, ba sa risinawa, masu cika alkawari ne, ba sa yin sake ko cin amana, masu shiga gaba-gaba ne, jarumai ne, ba sa kowa baya ko su sumbule ko su yi kokwanto, kansa a sama yake, ba sa sunkuyawa kowa sai Allah. Su kamar manyan duwatsu ne kafaffu, iska ba ta girgiza su, guguwa ba ta gusar da su. Don haka maƙiyanmu su jira hare-hare masu yawa sosai da sosai daga gare mu, domin taimakon 'yan uwan gaskiya da cika alkawari a Gaza ɗin, jarumta da kafuwa da girma da bunƙasa da sadaukarwa da fansa. Za mu ci gaba da taimakon su har sai an ɗauke ta'addanci daga kansu, haka zalika an cire takunkumi da kansu. Allah ya isar mana, madalla da shi a matsayin wakili. Allah ya raya Yaman tana mai 'yanci da daraja da zaman 'yancin kai. Yaman ce ke da nasara da dukkan 'yantattun al'umma. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da muka tattaro daga cikin maganin Amir Yahya Saree, Brigadier General, kakaki na wato dakarun Yaman. Maganganunsa suna cike da isa, suna cike da bunƙasa da nuna ƙasaita, irin maganganun da Abu Ubaida a kwanan nan, wanda haka yake nufin cewa 'yan gwagwarmaya na Gabas ta Tsakiya sun hoɓɓasu, sun yunƙuro, kamar da muka taki a shirin da ya gabata akan bidiyon Gaza cewa Gaza ta yunƙuro. Wannan duka yana maka cewa yanda aka Isra'ila ta yunƙuro, ta sake shiri, ta samar da sababbin shirye-shirye, su ma sun samar da nasu sababbin shirye-shiryen. Yadda ta ɗauko 'yan sojojin haya, to su ma sun ƙara dakaru. Don haka Gabas ta Tsakiya tana cikin barazanar barkewa da yaƙi wanda zai game ko ina, ruwan dare, yaƙin ruwan dare kenan, a ruwan dare gama duniya da ake faɗi da Hausa. Allah Ubangiji ya kiyaye. Da haka abubuwan da za su faru a gaba idan Isra'ila ta matsa abubuwa ne masu muni, kuma duk mai hankali ya san cewa sakamakon abin zai koma ne kan Netanyahu, watakila da Trump. Netanyahu a siyasance zai samu matsala, domin duk abin da yake faruwa yana ƙara masa baƙin jini, domin duk matsalar da Isra'ila ta faɗa ana ganin shine sila, kamar da shi ma Trump wannan zai bashi matsala a Amurka idan hakan yayi wato gawurtar da wato Amurka ta gajiya wajen daƙile shi wannan yaƙi, wanda hakan zai iya bayuwa ga kashe farsunoni, zai iya bayuwa ga fara kashe fararen hula na Yahudawa. Wannan zai iya ƙara musu baƙin jini a duniya. Haka zalika za su iya ƙara samun tangarɗa idan suka ji kunya ta hanyar ci gaba da kashe sojojinsu duk da irin matakan da suke ɗauka, wanda zai sa a ƙara na Amurka idan duniya ta fuskar ƙarfin tsaro da ƙarfin soji, wanda wannan sukar za ta koma daga Netanyahu a Isra'ila, kamar yadda za ta koma ga Trump a Amurka, a ce a mulkin su ne aka samu wannan matsala. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.